Ga annabawa, ga manzanni, ga siddiƙai, ga shahidai, ga salihai, ga shugaban halitta shi kaɗai akan kujera, kowa yana zaune a ƙasa. Shehu Tijjani kanshi yana ƙasa, ya takuri haka yana tafiya, manzo Allah yana udun ya waladi, udun ya waladi, udun ya waladi, taho ɗana, taho ɗana, yau ne waliyai za su san waye kai waye su. Maulana radiyallahu anhu yana zuwa ya durƙusa a gaban ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah ya kira Sayyidina Ali ya ce kawo kayan nan da na gaya maka an zo ka bashi, ka sa masa kaya. Ya sa masa, ya masa rawani, ya ambace shi da sunan Khatimul Awliya. To da aka gama taro sai Shehu Tijjani ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum nawa ne suka taba zuwa nan? Sai ya ce ba wanda ya taba zuwa. Wannan matsayin da kake kai ba wanda ya san shi sai mutum huɗu. Guda biyu sun kai kwatan makamin, haske ya hana su, guda biyu sun kai rabi. Sai Shehu Tijjani ya ce waye da waye? Sai ya ce Ibn Arabi Alhatimi ya kawo rabi, har ma ya ɗauka ya zo kan makamu, yana cewa bina khatamallahu wilayatu fantahat ilaina fala khatmun yakunu laha ba'di wa ma faza bil khatmi allazi li Muhammadin min ummatihi wal ilmu illa ana wahdi. Sai aka ce masa laysa laka ma zananta wa tamannaita walakinahu li waliyyun fi akhir zamani ismuhu Ahmadu wa laqabuhu At-Tijani. To na biyu fa ya ce Sidi Abdul Qadir Jailani ya kawo, shine yake cewa qadami hazihi ala rakabati kulli waliyin lillah ma fi sababati manhalun musta'zimun illa wali fihi al-alazzul adyabu. Na uku Abul Hasan Shazali ya zo kwata. Na huɗu Abul Abbas Mursi shi ma ya zo kwata. Sai Shehu Tijani ya ɓata ran shi. Sai manzo Allah ya ce ɗana yaya? Sai ya ce ai ni ba na son wurin kuma. Sai ya ce ai ban ce ma sun kai ba, sun kusa zuwa. Sai ya ce ya Rasulullah, ina so ka kai ni inda ba wanda ya san shi balle karambanin zuwa. Kaga tsakanina da waliyai akwai gani gani, wani yana iya cewa ma ai da ƙyar ya wuce mu. Ni ina so ka kai ni wurin da wali komin ibadar shi, komin ilimin shi, komin ma'arifar shi, komin kudbaniyar shi, ko da yana cikin barazih, idan ya gani ya durkusa kawai. Sai manzo Allah ya ce haka ne. Ya ce zan kai ka amma kar ka gayyaci kowa, kuma ni ma ba zan gayyaci kowa ba. Da daddare za mu yi taron, a cikin watan Safar za mu yi, ni da kai, amma ba a wannan duniyan ba. Shine waliyai suke kiran daren lailatun niyabati anil mamlakatin rabbaniya. Lailatun niyabati anil mamlakatin rabbaniya shine zaka ga Ibnu Babal Alawi ya ɗan yi ishara wa fil muharrami gada gausar rashid khalifatan anil muhaimin al majid udiya zaka shaykhuna bi Arafa hakahu man haqqaqahu wa Arafa. Sai ce wa ba'da shahri wa layali irtaqa ila maqamihi al aziz al muntaqa maqamihi al maktumi an kulli al wara siwa nabi ma wara'ahu wara.
غدا غوث الرشيد خليفة.
Ni yanzu ban damu ba, kowa ya yi ta tafsiri, ya yi ta faɗa, ni ma in faɗi nawa. Illa iyaka ka ji wancan, ka ji wancan, sai ka auna ka gani. Haja ce a kasuwa, kuma Allah ya baka basira da hankali, ya bambanta ka da ragon gidanku. Dan haka kake da kafa biyu, ragon yake da huɗu. Ya baka basira, ya baka tunani. Saboda haka dan menene zan ce da kai kar ka sauraruwa ne? Wallahi bana da aqidar kar ka sauraruwa ne. Je ka sauraruwa ne, je ka saurare ni, je ka saurari wancan. Kai dai kada ka je wani ya ce maka sai shi kaɗai zaka saurara, duk sauran kafirai ne, shi kaɗai ne musulmi. To idan ya haka ya gama da kai, ranan da ya mutu kuma sai ka yaya, ranan da babu shi kuma sai ka yaya. Mutum ɗaya ko biyu, yanzu in ce sai ni kaɗai zan zaka saurara a duniya, to ranan da babu ni kuma sai ka yaya. Ai wannan ba adalci ba ne ba. Adalci shine ka saurare ni, ka saurari saura, ka gwada abin da na faɗa da abin da sauran suka faɗa, ka kalli dalilan, ka kalli dalilan sauran. Duk wanda yake da thiqa bin nafs, yake da cikakken confidence game da kansa, ya yadda ya haka. Amma wanda baya da wannan confidence din game da kansa, to tsoro yake ji a ji wani abu dan kar a kauce masa, to sai ya hana, kar ku saurara, kar ku saurara.
Dagutu dagutu, haram haram, kafirci kafirci, haram haram, jahannama. To kaga me aka yi kenan. Shi ne yasa na faɗa muku malamin bid'an nan na kwanaki wanda yake cewa idan ka ji dan izala na wa'azi, iya gudun ka iyakacin ka, dan Allah ka faɗa wa jahili haka zai tsaya a kusa. Ma'ana sai inda ka gana ya hutar da hankalinsa, ya kamata ce a saurare shi, a saurari sauran, amma ka ce kar a saurari sauran, ai baka yi adalci ba. Dan haka yayin wa musulmi ya kamata mu zama masu tunani. Wannan dan uwa naku ku ja hankalinsa, ku dai ku nuna masa kuna da cikakken yanci na ku yi addini a dokar Allah da dokar ƙasar da kuke kai. Kuna da cikakken dama na tunani, ku ba ku matsa mishi ya bi naku ba, haka shi ma ba zai matsa muku ba ku bi nashi. Ku ce masa kai kawo naka mu saurara, kai ma saurara namu, ka auna da hankalinka ka ga wanne yafi. Wannan abin da ɗaya daga cikin sahabban manzo Allah yake nan, zai zo Makka, sai Qurayshawa suka tare shi a bayan gari, sai suka bashi auduga, suka ce in ka shiga Makka za ka ga wani mutum mai sufa kaza mai sufa kaza a gindin Ka'aba yana karatu, in ka kalle shi yi maza ka sa auduga ka toshe kunnenka, dan mai sihiri ne, ba yanda za a yi ka ji zancen sai ka bi shi. Yace aka bashi auduga daga bayan gari, ya samu auduga ya sa a kunnen dama da kunnen hagu, haka ya mai da kansa kurma, kaga an wutar da shi. Ya shigo, ya ce da ya kalli fuskar annabi sai ya Kano shine mutumin da ake masa kwatancensa, ya ga sifofinsa, siffar mutum mai hali na gari. Sai ya zargi kansa, ya ce kai Tsufai, yanzu kai ba kai ne mafi hankalin mutanenka ba, kana cikin shugaba cikin shugabannin mutanenka, kana da kaza kana da kaza, yanzu har sai an ce ka toshe, cire audugar ka mana ka ji abin da yake faɗa, in ƙarya ne ka mayar masa da martani, in gaskiya ne ka karɓa. Yace sai ya cire audugar ya jefar, ya tsaya ya saurari manzon Allah yana karanta Alqur'ani. Yace na kwatanta shi da dukkan wani magana ta mawaki da na taɓa sani a lokacin jahiliya, ta sha bamban da maganar mawaka. Na kwatanta ta da duk wani maganar wani mai hazaka da wayo da dabara, ta sha bamban da dabara, ba wayo ba ne ba dabara ba. Yace sai na tabbatar wahayin Allah ne kawai, sai dai imani da shi. To kaga duk wanda ya yarda da hankalinka zai ce da kai a'a, ka je ka saurari kowanne, Ubangiji ta'ala shiriya tana hannunsa, kila ni ne akan daidai, kila wani ne akan kuskure. In ya zanto manzan Allah da kansa aka ce ya ce da su man yarzuqukum minas samawati wal ard qulillah wa inna aw iyyakum la ala hudan aw fi dhalalin mubin, suka ce wannan shine at-taslimul jadali na ƙarshe. Dan manzon Allah ya san akan shari'a yake, kafaran Maka suna bata, amma ya ce da su wa inna aw iyyakum la ala hudan aw fi dhalalin mubin, lalle ɗaya daga cikin mu yana kan shari'a, ɗaya yana kan bata mabayyani. Ɗaya daga cikin mu na kan shari'a, ɗaya yana kan bata mabayyani. Bai ce musu ni ne akan shari'a ko ne batattu ba, ko ku ne batattu ni ne shirye ba. A'a, sai ya ce lalle ɗaya daga cikin mu yana kan shari'a, ɗaya yana kan bata, amma ku yi amfani da hankulan ku, ku kalli dalilan ku kalli dalilan ku. To wannan dan uwa naku da haka ya kamata yi, haka ya kamata ku zaunar da shi ku faɗa masa. Dole ne ya ƙyale ku, ku kalli tafsirin malamin da kuke ganin kuna karuwa da shi, shi kuma ya je ya saurari wanda yake ganin shi ke karuwa da shi. Kowane tsuntsu ba sai ya kukan gidansu ba. To shikenan, qul kullun ya'malu ala shakilatihi fa rabbukum a'lamu biman huwa ahda sabila. Amma bana goyon bayan ku ce za ku yi masa duka duka ko mai uba ma ballantana shegen duka, ai ba zai kyau ba. Bana goyon bayan haka, kar ku yi haka. Mai hukuncin sallar ƙasar wajibi ne ko mustahabbi? Wannan matsala ce khilafiya. Malamai suka ce shin ita alqasr ruksa ce ko azima? Idan an ce ruksa ce, wato rahusa Allah ya bayar,